Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani na kusa da tsohon shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana yadda Arewa za su sakawa Bola Ahmed Tinubu. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wani na kusa kuma masoyin tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yaba da ƙoƙarin da ya yi a APC. Malam Umar Idris Sha'ibu ya bayyana tabbacin cewa Arewa za ta maidawa Bola Ahmed Tinubu alheri da kuri'u masu yawa a zaɓen 2027. A wata tattaunawa da Punch a Kano, Shaibu ya ce dangantakar Tinubu da shugabannin Arewa tare da tawali'un Ganduje sun haɗa APC sosai a yankin. Shaibu ya yaba wa Tinubu bisa kusanci da shugabannin Arewa, yana mai cewa shugaban ya yi wa Arewa abin alheri. Jigo a jam'iyyar APC ya bayyana cewa ƙarfin siyasa da halin haƙuri na Ganduje ginshikin da ya sa APC ke ci gaba da zama mai ƙarfi a Kano. Ya tuna cewa lokacin da Abdullahi Ganduje ya zama shugaban APC a watan Agusta na 2023, jam'iyyar na cikin rikici, amma ya haɗa dukkanin ɓangarori cikin ɗan lokaci. Dr. Ganduje mutum ne mai natsuwa, mai son mutum kuma mai yafiya, saboda haka jam'iyyar APC tana ƙara ƙarfafa ƙarƙashin tsarinsa. Da ya hau shugabancin akwai rarrabuwar kai a APC, in ji shi, amma ya sulhunta, ya dawo da haɗin kai da yardan juna, in ji Umar Idris Sha'ibu. Ya ce duk da cewa APC ba ta da mulki a Kano, tsarin Ganduje da kulawa da magoya bayansa jam'iyyar ta saya da ƙarfi. Sha'ibu ya kuma yaba wa ɗan Ganduje Abba bisa shirye-shiryen tallafi da taimako ga membobin jam'iyyar da suka kara ƙarfafa APC a jam'iyyar. A ƙarshe Sha'ibu ya jaddada cewa Kano da Arewa za su sakawa Bola Ahmed Tinubu da goyon bayan kuri'u da ƙarfin siyasa a zaɓen 2027. Sai dai wani masanin siyasa Dr. Ahmed Dandago ya gargaɗi magoya baya kada su dogara da tsarin Ganduje kaɗai wajen nasarar a zaɓen 2027. Dandago ya kara da cewa dole ne gwamnatin Tinubu da magance matsalolin tattalin arziki da tsaro domin samun amincewar matasa da talakawa. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.